Wannan ta ce ta yi mafarki zaninta ya kama da wuta. Kun san mafarki idan ka yi shi ya zani ya kama da wuta, ba mamaki zanin ya ƙone, ba mamaki kuma kai ta ganin wutar a jiki amma zanin bai ƙone ba. Mafarki yana da wannan. Idan har da zanin ya kama da wuta ya ƙone, to ana nuna mata ta dage da addu'a ta neman tsari, wata asara ce take tunkaro ta. In ta dage da addu'a, insha Allah kuma rabbi Allah zai kautar da asara. Idan kuma ta yi mafarki zanin gashi nan ya kama da wuta amma bai ƙone ba, to wata magana ce za ta taso wacce ta shafe ta, maganar kuma wacce ta zama ba za ta yi mata daɗi ba. Ma'ana za a yi wasu abubuwa, wani ɗan rikici da wasu maganganu za su taso wanda ba za ta yi murna da su ko ba za ta yi farin ciki ba. Shi ma dai ba ana nuna lazim dole sai abin ya faru ba ne. Allah yana sanar da ita ga wata jaddanja, ga wata matsala dan tana miki danja, ki samu ki ta addu'a kar abin ya faru. Kuma in Allah ya yarda, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa a'iddu lil bala'i du'a. Annabi ya ce ku yi wa bala'i tanadin addu'a. Daya. Na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa addu'a'u tanfa'u lima nazala wa ma lam yanzil. Annabi ya ce addu'a tana amfani ga abin da ya sauka da abin da bai sauka din ba. Ma'ana ko da masifa ta fara faruwa ka matsa da yin addu'a za ka ga canji. Hakanan idan bata fara faruwa ba ka matsa da addu'a za ka ga canji. Wannan shine, wallahu a'lam.